Minista mai guntun wando. Kun san minista mai guntun wando ko? Ƙaramin ministan tsaro. Shekaran jiya kai ƙaran Murtala Bello. Yana son a kama Murtala Bello. Nace to wanda aka kama me? To Murtala Bello wallahi har kira ya jira. Wallahi duk in buɗe aiki. Kuma don Allah, ai ba ni na kashe zoman barata, in ka isa Turji haka cewa a kamo. Turji yayi jawabi ko bai jawabi ba? Ce a kamo Turji. Murtala Bello wallahi i da bayyana ma abubuwa ɗaya zai, saboda ka haka ka ruha makanka asiri. Yanzu shina nan yana sa ana zuwa jiha jiha ana abin nan ɗin malamai. Hannan Sakkwato yanzu akwai wasu da an ka taya ma abin da aka so in Murtala Bello yayi jawabi ku yi raddi, za a kama biyan ku, ku amshi kuɗin ku yi ta amsa. Murtala Bello ko kula ku bai yi. Abin da dai nika tunkara, bi iznillahi zan ci gaba da tunkara te, kuma Allah yana sa maganganun albarka. Ko yau Murtala Bello ya mutu, wallahi duk abin da ya kamata ya faɗa ya faɗa. Kuma wallahi maganganun Murtala Bello Allah ya sa musu albarka. Wannan tahaddusan bi ni'matillahi. Nan jihar Sokoto akwai abubuwa waɗanda Ahmadu ya kunne uwar shagu, Murtala Bello ya matsa mai kuma yayi su, kuma 'yan jihar Sokoto shaida na. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Bayan mun kare karatu na yi ishara ga abin da ya faru Saudi Arabia. Don Allah me ya kamata ga maciji a Arabia? Wai magana Murtala Bello ya magana yana Sokoto ko bai Sokoto? Bayan na magana sai mai girma gwamna ya kira yara ne kamar farauta ce 'yan siyasa. Yana gidajen rediyo, duk kafafen yaɗa labarai na jihar Sokoto an ka tura su su zo su yi wa Murtala Bello martani. Abin da ya ban mamaki, su gidajen rediyon ba su san aikin su ba. Ko da gwamna ya ce a ba da awa guda a wa Murtala Bello martani, kamata ya ku yi mi ku yi aikin ku bisa ga ka'ida. Sai ku ce to ranka daɗe, a gayyato shi tunda shi na nan, ka kawo mutanenka da za su martanin magana da shi, ko mu gayyato shi, sai shi yi bayani, su yi bayani, a bar mutane su yi mi, a bar mutane su yi hukunci. Har yanzu wannan ƙalubale yana nan. Idan mai girma gwamna yana ganin abin da Murtala Bello ya faɗa akwai wani abu da ba gaskiya ba, ko wani abu da yake gani ba daidai ba, ya kira yara ne, duk kafafen yaɗa labaran da akwai, a kira Murtala Bello. Wallahi in buɗe aiki, in buɗe aiki. Kuma abin da ni faɗa ai abu ne wanda an bayyane. Unguwar su kowa ba a rasa wanda ya zo aikin hajji. Zai tambaya ko ba zai tambaya ba? Ashe nan za a gano wane ne makaryaci. Duk wanda adda unguwarsu wani ya zo aikin hajji zai tambaye shi, kai Murtala Bello Asada ya ce kaza, ya ce kaza, don Allah kai ka zo Saudiya, faɗa mana abin da ya faru. Cikin abubuwan da ni faɗa, ni ce abincin da an ka ba a mahajjata na jihar Sokoto ko 'yan gudun hijira an ka ba shi, an zalunce su. Wallahi wannan magana haka nan take. Kuma zan nuna abincin, duk da mutane da yawa sun ɗauko abincin tun muna can, muka lallashe su, muka ce ƙasa mai tsarki ake, ku yi hankuri, ko wani ya zalunce ku Allah zai hita muku haƙƙin ku. Me ya kamata gwamna shi da an kai bayani? Gwamna kamata ya tsaya ya cikakken bincike. To amma ni kwaru waɗanda an ka tura su zo su kare shi dama tarkacen banzana. Wallahi in ba irin wannan gwamnati da bata san abin da ta kai ba, ba gwamnatin ma da za ta hulɗa da irin waɗannan mutane. Ku bari in baku misali. Da an ka zo kafafen yaɗa labarai, ku ɗauki Vision FM, ba ita ta sauran kafafen ba. Da an ka zo sai an ka tsinci wasu mutane, an ka ce su aka son su bugo ga abin da aka son su ce. Me kamata a buɗe kowa ka so ya kira? Kuma sai an ka tsinci waɗanda wallahi in gwamna ya ce nan gabas ta caza su eh haka nan na gabas. Misali, sai an ka ɗauko ARO na Tangaza, kuna fahimta? An ka ɗauko shi wai shi ka bugo waya, wallahi mu mahajjatan mu suna samun salloli guda biyu. To abin mamaki, shi wannan ARO, ina yi muku rantsuwa da Allah, tun nan hilin jirgi, jirgi guda mun ka tsaye da shi, an zo hilin jirgi tare da tawaga ta mahajjatan Tangaza, wallahi ya sace passport guda biyu na wasu bayan Allah. Ku bari in kai ku. To wai wannan barawo wanda ya sace passport, yanzu in ba lalatattar gwamnati ba, waƙa sata sannan kuma ta dawo wai ta kirawo shi ya kare ta? Kuna fahimta? Ya sace passport na mahajjata guda biyu, wallahi muna cikin jirgi tare da shi an ka shiga an ka hito da shi. Sifika da ciyaman na kwamitin hajji, ciyaman Ali Musa, su sun ka shiga har cikin jirgi sun ka sa an ka hito da shi, an ka sabko da shi. Jirgi na batun tashi an ka sabko da shi. Saboda ni passport guda biyu na wasu ya sace. Sai ya nuna wani ya ce wannan passport ɗin guda biyu wannan ya ɗauke shi ma ɗin an ka hito da shi. Su nawa? Su biyu. An ka miƙa ma DSS su, an ka riƙe su hannun DSS ana bincike. Ƙarshe darakta SS ya gano ashe shi ya sace passport guda biyu. An hakawo. Don Allah in ba lalatattar gwamnati ba, wanga bai kamata a yi mai hukunci ba? To wai shi an hakawo, wai shi zai kare gwamna. Wallahi su mahajjata kuma wallahi ba ko gidan mahajjatan Tangaza yake ba. Akwai maganganun da zan buɗe su, amma abin da ni nika so a gayyato ni. Sannan maganar hadaya, A tambaye shi wa ya kai ma kuɗin hadaya, kwamitin hadaya ya kai ma kuɗin hadaya, kowa ya kai ma. Akwai wani ƙato na nan zaune, kuna gani ne shina bubbutai. Kusa abin mamaki, in ba irin gwamnatin Amadu da bata san abin da ta kai ba, wacce gwamnati ka tiya da shi? Kun ji kwanan baya gwamnatin tarayya ta ce akwai mutane masu taimakon 'yan ta'adda, ko ba ku jiya ba? An kama mutane ko ba a kama ba? Nan jihar Sokoto kun ji wasu da an kama da baya an ka sako su, ko ba ku jiya ba? To yana cikin su. Yana wata ne kusan 7 hannun jami'an tsaro, ana zargi ne da taimaka ma 'yan ta'adda. Wai an ka sako shi, shi na gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauka tabba mukami, wai shi zai na ya kare gwamna. Ai abin da an kai su bisa gaskiya sun duk in ka diba haka. To abin mamaki, wai har da yaron Jarma an ka wai wurin kare gwamna. To wa fara nuna gwamna ɓarawo na Jarma? Murtala Bello na Sakkwato an kai wan Sakkwato an kai ubana, Sakkwato an kai kakana. Kuna fahimta? To wai wannan bobawa, wai shi wallahi shi na tsaye an kai. Wallahi ni abin mamaki, in ma bancin da lalacewa gwamna, wani irin kallo zai wa waɗannan mutane? 203 to 204 yana director finance Kebbe, shi Ahmadu yana director finance Kebbe. Jarma yasa an ka cire shi, sun ka ce sata yayi, an haka shi gidan yari. Shi Ahmadu wanga da ya zama gwamna, wai don kusa Allah ya iya wa'azi, an ka ɗaukai an haka shi gidan yari. Yana gidan yari ya langa ya ce bai da lahiya, an ka sawo mai inkwa hannu da ƙafa, sun ka sawo mai sarƙa, sun haka shi specialist, an ka sa jami'an tsaro suna hako ne. Wai waɗanda sun kai mai haka, wai suna sun ka tura yaran su wai kare Ahmadu za su yi. Wallahi su Ahmadu, ai shi gwamna ma ya sa wato kwata kwata sun rena ma gwamna wayo. Wallahi ku rabu da Murtala Bello a zauna lahiya. Wallahi ban fara buɗe aiki ba don kun san zan buɗe aiki. Don haka abin da nika cewa, an zalunci mahajjatan jihar Sokoto. Don haka ko kun ji an ɗauki wasu karnai suna zagin Murtala Bello, Murtala Bello ya zama kamfani. Duk wanda ka son gwamnatin jihar Sokoto ta bashi dan wani abu ya sai gumi, abin da ɗaya shi kai sai shi zagi Murtala Bello. Duk wanda ka son masarauta ta taimaka mai da wani abu, sai shi zagi Murtala Bello. To abin da nika cewa, awa kullama zanna zubabu zajartuhu inna zubaba izza alayya karim. Ina ce ko wani kare yayi haushi zan tsawace shi, to kare yana da girma gare ni. Ni abin da nika cewa, masu turo su su hito da kansu. Ai abin nan na da karin maganar da Bahaushe kai cewa zaki yana kwance sai ga dan yaro wanda bai iya tahiya yayo rarrahe yayo waje ne. An ka tambaye shi, ya ga yaro ya zo wajen ka ka ƙyale shi? Yace bai san ni ba ne, don shi inda ya san ni bai tsaya, bari kaga waɗanda sun ka sani. Uwa ce na leƙowa ta sheka da gudu. Kuna fahimta? Su waɗanda ka turuwa su hito, amma waɗanda a razilun nasu na ko kayi mu irin waɗannan martani, me amfanin kai musu martani? Mu abin da muka ca, duk wanda ya zalunci al'ummar arewacin Najeriya, muna roƙo Allah ka kwato musu haƙƙinsu. Allah, jihar Sokoto ga ta nan cikin wani hali, Allah ka kwato ta. Kuma wallahi in dai za ku zagi Murtala Bello don Ahmadu, wallahi Ahmadu bai ba kowa komi, haka shiki. Saboda gwamnatin Ahmadu kamar azabar lahira take, kullum gara yau gara jiya da yau. Kuna to kun taba ganin gwamnati ba a kamfin? Kun taba gani? Sai ta Ahmadu. Duk wanda ya amshi gwamnati kafin shekara 2 ya kwashe yan ada. To yanzu wanda a ciki ma cikin bala'i, duk ka dibe su, wallahi duk cikin gwamnati, duk wanda ka diba yunwa shi kaji, duk cikin bala'i suke, saboda ba shi ɗai ka sata te, shi ɗai ka sata te, babu ruwa ne da su. Duk wanda ka diba ta kuma duk wanda ka koma gehe sai ka je na waɗin wallahi mai gida ka ya ci. A'a, haka nan ajiye da shi ta mummuka kuka wanki. Akwai wata magana, muna roƙon Allah ka kawo mana sauƙi jihar Sokoto. Ya Allah, mutanen ƙauye suna cikin wani hali, Allah ka sani, Allah ka kawo musu sauƙi. Allah, ga 'yan ta'adda nan sun sawo gabacin Sokoto gaba. Allah, ga shugabanni nan suna gani sun ƙyale, kuma suna da abin da za su yi. Allah, wanda duk sun kawa mutanen nan, Allah ka yi musu haka nan. Ya Allah, duk wanda ka ƙoƙarin ya kawo maslaha jihar Sokoto don a samu tsaro, ya Allah muna roƙonka, Allah ka taimake shi ko ina yake. Minista mai guntun wando, kusan minista mai guntun wando ko ƙaramin ministan tsaro, shekaran jiya kai ƙaran Murtala Bello, yana son a kama Murtala Bello. Nace to wanda aka kama me? To Murtala Bello, Murtala Bello wallahi hakkira ya jira, wallahi duk in buɗe aiki. Kuma don Allah, ai ba ni na kashe zoman barata. In ka isa Turji haka cewa a kamo Turji, yayi jawabi ko bai jawabi ba? Ce a kamo Turji.
Murtala Bello wallahi i da bayyana ma abubuwa ɗaya zai, saboda ka haka ka ruha makanka asiri. Yanzu shina nan yana sa ana zuwa jiha jiha ana abin nan ɗin malamai. Hannan Sakkwato yanzu akwai wasu da an ka taya ma abin da aka so in Murtala Bello ya yi jawabi ku yi raddi, za a kama biyan ku, ku amshi kuɗin ku yi ta amsa. Murtala Bello ko kula ku bai yi. Abin da dai nika tunkara, bi iznillahi zan ci gaba da tunkara te, kuma Allah yana sa maganganun albarka. Ko yau Murtala Bello ya mutu, wallahi duk abin da ya kamata ya faɗa ya faɗa. Kuma wallahi maganganun Murtala Bello Allah ya sa musu albarka. Wannan tahaddusan bi ni'matillahi. Nan jihar Sokoto akwai abubuwa waɗanda Ahmadu ya kunnin uwar shagu, Murtala Bello ya matsa mai kuma yayi su, kuma 'yan jihar Sokoto shaida na. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.